Danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da muke ɗorawa da ɗumi su. Faru kuma ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata, in ji 'yan Hausa. Saudiya ta shiryawa Nicki Minaj ƙayataccen bikin holewa domin cashewa da matasan ƙasar da aka yi kiyasin ba su wuce shekara 30 zuwa 35 ba. Gwamnatin Saudi Arabia a ƙarƙashin jagorancin Yarima Muhammad bin Salman ta ce za a yi wannan abu ne don a nuna wa duniya cewa suna sauka daga kan tsatsauran ra'ayin addinin Musulunci, kuma a san cewa su ba masu tsaurara ra'ayin addini ba ne. Kuma ya ƙara da cewa wannan somin taɓi ne. Gwamnatin ta ce za ta kashe maƙudan kuɗaɗe har dala biliyan 65 domin gina ƙayataccen wajen shaƙatawa a cikin ƙasar.
Dubi ki ganni akan hanya, na tattaro dukkanin kayana. Zama da ke tuni na shirya, ki mallake.
Allah, ba da su muka dogara ba, da kai muka dogara. Ya Allah, ka tabbatar mana da nasarar Musulunci akan kafirci. Allah, kuma munafukan addininka ka shiryar da su, in ba su shiryuwa to ka kunyata su duniya da ƙiyama.
So zan ja ka garin ƙauna, amma tsaya ka jiyo sharaɗina.
Tun daga lokacin da muke ta ganin maganganu akan gayyatar da aka yi wa Nicki Minaj zuwa taro wani raye-raye na shekara-shekara a Jidda, hankalin al'ummar Musulmi yake kwanciya, suna ta tunanin za ta iya sa kafafunta zuwa ƙasar Saudiya. A cikin rubuce-rubuce da dama na gidajen labaru da dama sun sanya wannan gayyatar, amma kawo yanzu ba mu da tabbaci lallai an gayyaci Nicki zuwa wannan taro. Wato abin akwai ɗimuwa, tashin hankali tare da baƙin ciki a ce ɗaya daga cikin marasa kunyar mawaƙan Amurka ballagaza za ta tsallaka ƙafafunta zuwa Saudi Arabiya.
Kaga ashe ba za mu rabe ba.
Burina ki zamo mata.
Za na kira ka sweetheart, duba.
Ƙasar da ta kasance ta ga dukkan wani ɗan Ahlus Sunna, ƙasar da a tarihin Musulunci ba wata ƙasa mai tarin daraja kamar ta, ƙasar da a cikinta aka yi Maka aka yi Madina, ƙasar da ta kasance wata rumfa ko katangar kowane musulmin duniya. Amma a ce mutane irin su ni, to Allah ya kyauta. Kafafen yaɗa labarai irin su BBC, Al Jazeera da CNN duka sun rawaito cewa tana daga cikin waɗanda aka gayyata, amma har yanzu mu dai mun duba duk inda ya kamata, amma ba mu ga wata takarda mai kama da gayyata ga Nicki ba. Manyan gidajen jaridun ƙasar Saudiya babu wacce ta rawaito wannan zance.
Garin masoyi ba shi da nisa.
Kalmominka akwai santi, kunne na so.
Saudi Gazette, ɗaya daga cikin Ingilishi da ke Jidda, ba ta rawaito wannan zance ba. Haka Araf, wato haka Araf WS da ke Riyadh, ita ma babu wannan labari da ta rawaito. Shauran jaridun Larabci da suka hada da Okaz Al-Wathan da Al-Bilal Al-Madina duka babu wacce ta rubuto wannan labari a cikin jaridunsu. Haka gidajen talabijin na Al-Arabiya, Al-Ikhbariya da Al-Irada cikin shirye-shiryen ta ta sanya wannan labari ko kuma ta nuna wata shaida ko katin gayyata mai nuna gayyatar Nicki zuwa wannan biki a ƙasar Saudiyya.
Ki ya cika kin fasa kaina, na yi makanta kan sanki, zo ki zamo 'yar jagorana, soyayyar ki mura.
Za ta iya kasancewa ta an gayyace ta, amma dai har kawo yau babu wanda zai nuna wata shaida ta gaske ta an gayyace Nikki zuwa wannan biki. Har kawo yanzu kuma zuciyarmu ta gaskata cewa lallai an yi wannan gayyata, amma mun kasa yadda cewa za a yi hakan har sai idanunmu sun ganta cikin Jidda tana kaɗa ƙugu tana cashewa. Ko in mun ga takardar gayyata, dole mu amince ƙasar Saudiya ta yi wannan gayyata. Amma dai mu jira ranar 18 ga wata don ƙarƙare zancen namu. Shin ko za mu ganta a ƙasar Saudiya tana raye-rayenta? Mu jira lokaci.